Farkon shigowa ne cikin wannan channel ta mai albarka, wato Bibo Ingogo Tech, kai ƙoƙari kai mana liking, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙaraura, ka zaɓi all. Duk sanda muka saki sabon shiri za a sanar da.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Jama'a, barkanmu da kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo. Da farko, ni ne naku by Ungogo Technology. Idan ka farkon shigowa ne cikin wannan channel ta mai albarka, kai ƙoƙari kai mana liking, kai mana subscribe, ka danna mana ƙararrawa, ka zaɓi all. Duk sanda muka saki sabon bidiyo, YouTube za a sanar da kai. Yau insha Allah, yau wannan bidiyon namu zan nuna muku wata hanya a Opay Bank account yanda za ka yi kame da ainihin account ɗinka na Opay level 3, ko kuma in ce level 2 kafin mu kai ga 3 ɗin. A dalilin wannan bidiyo, wani bawan Allah ne ya mun tambaya kamar haka.
To mai gida, game da Opay ɗina, wallahi ina da Opay, to amma ina jin a level 1 ne nake ne, da dai NIN number ita da ita na amfani da kuma namba ta na amfani na buɗe shi. Amma yanzu kuma so nake in ɗora BVN number ɗita, to amma na kasa yanda za a yi a ce in ɗora BVN number ɗita yanda account ɗin zai ƙara faɗaɗa. Wallahi nake gaya maka. To shi ma wannan ina so in tambaye ka akai wallahi. To amma duba da wancan ko sabga, akwai sabga gaskiya, sai dai a muku uzuri har ga Allah. To muna godiya dai, sai na ji ka.
Wannan bidiyo insha Allah, kasancewar duk wanda ya buɗe Opay account ya san cewar a level 1 yake, wato Tier 1 kenan, yana a mataki na farko. Mataki na farko a buɗe Opay account shine zaka cire ₦50,000 a kullum, sannan kuma ₦200,000 ko kuma 300,000 za ta iya zama a cikin account ɗinka. Kasancewar mutane suna yin business, wasu 'yan kasuwa ne na wake, wasu 'yan kasuwa ne na shinkafa, wasu 'yan kasuwa ne da buhuna, wasu leburori ne, sannan kuma wasu 'yan kasuwa ne na trader. Kasancewar yanayi na transfer ko kuma shiga kasuwa ka yi sayayya, wani idan ya buɗe wannan Tier 1 ɗin, bayan da za a yi ya cire sama da ₦100,000 a kullum, sai ₦50,000. 50,000 ɗin nan idan ka cire ta, bayan da za a yi ta ishe ka kasuwanci, bayan da za a yi ta ishe ka abin da za ka so a kasuwa, abin da ya shafi kayan abinci ko kuma na trader da dai sauransu. To insha Allah yau wannan bidiyon namu zan nuna muku wata hanya a Opay yanda za ku ainihin mai da account ɗinku na Opay level 2, daga level 1 ya dawo level 2. Insha Allah kuma za mu muku bidiyon da zai koma level 3, wato high upgrade kenan. To shi level 2, idan ya kasance kana mataki na biyu a Opay Bank account, zai ɗau 500,000, sannan kuma za ka yi transfer ɗin ₦200,000, ko kuma ka yi amfani da ATM ka cire ₦200,000. Amma lallai rabin miliyan ne zai iya shiga account ɗin, wato 500,000 kenan. Idan ka sa 500,000, za ka fi da ₦200,000 kullum. Kaga ₦200,000 nan idan sai ka bata. To insha Allah yau hanyar da zan bi ita ce, idan ka shigo pejin ka na ainihin OPay account ɗinka, kowa san dai wannan normal OPay ne muke amfani da shi, ba business a app ba. Idan za ka mai da ainihin OPay ɗinka level 3, level 2, sai ka dawo ka danna. Idan muka fito a pejin mu yanzu, ga munan, ga sunan mu nan by Ungogo. Wannan shine peji na ainihin OPay. To da farko za mu shigo ga wani waje nan da aka sa ME, sai mu zo mu taɓa shi haka. Idan muka taɓa ME ya kama wannan waje, sai mu zo mu taɓa wannan waje kamar haka.